الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya sanya masa wannan aiki a cikin ayyukansa na sadaka jariya. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah jikan malam, da jikan dukkan magabatanmu da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, Allah ya taimaki dukkan mataimakansa masu taimaka wannan aiki da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da addu'o'i. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Muna addu'a Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 29 ga watan Al-Muharram 1444 da biyar bayan hijira, daidai da 16 ga watan 8 2023, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To, kamar yadda muka yi darasi da ya gabata, har yanzu muna cikin alƙada'u, hukunce-hukunce da suka shafi abubuwa daban-daban, wanda mutum tsakaninsa da ɗan uwansa sau da yawa ba za su iya warware matsalar ba. Shi yasa ake ce alƙada'u, sai an kai ga alƙali mai hukunci. Idan abin ya faru, to yaya alƙalin zai yi hukunci? Mun ce darasin da ya gabata alƙada'u fi istihlakil hayawan wa ta'am wa ghairihi, wanda ya hallaka wa wani mutum abinci ko dabba da sauran abubuwa ko ne. Mun kawo misali da mota da abin hawa kowane iri, da gidaje da kadarori kowaɗanne iri ne, ka halakar wa mutum da gangan, to sai in ya yafe maka. Haka ma in ka halakar ma mutum da kuskure, nan ma sai in ya yafe maka. Mun gane wannan jama'a? Ga malikiya, al'amwalu tudmanu bil khata'i kama tudmanu bil amdi. Dukiyoyi ana rama su da kuskure kamar yadda ake ramawa da ganganci, sai in mai abin ya yafe. Kuma malamai sun kawo hujja da aya cikin Alkur'ani mai girma: fa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin.
Idan kun tashi ramuwa, fa in aqabtum, idan kun tashi ramuwa, fa aqibu, to ku yi ramuwa, bi misli ma uqibtum bih, da gwargwadon yadda aka yi muku laifi. Kar ku tsallake iyaka. Ina fata an gane. Saboda haka idan mutum ya yi wa wani mutum wani abu, ko da kuskure ko da gangan, to akwai ramuwa. Jama'a muna ji? Kuma an samu hadisin Aisha radiyallahu anha tace ma ra'aitu sani'ata ta'amin mithla Safiya, ban ga wacce ta iya yin abinci kamar Safiya ba, abokiyar zamanta. Kuji yabo. Ahaddat ila nabi sallallahu alaihi wa sallam ina'an fihi ta'amun. Safiya ta yi abinci ta sanya a cikin wani makai. Kuna ji jama'a? Fama malaktu nafsi. Aisha radiyallahu anha ce ban iya, kishin ya motsa. Tace ban iya mallakar zuciyata ba. Ta ji gaskiya. Kuna ji? Sai ta ce mai fa kasartuhu, na karya ko na fasa wannan makai ɗin. Fasa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam an kafaratihi. Sai na tambayi manzo Allah ce yaya ake yi in an yi ganganci irin wannan? Kuna ji? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'amun ka ta'amihi wa ina'un ka ina'ihi. Ki je ki nemo makai irin wanda kika fasa da kuma abincin irin wanda kika bata. Ku biya. Kun ji wannan? Saboda haka al'amdu wal khata'u fi amwalin nasi sawa. Wannan shine darasin da muka yi da ya gabata. Alqada'u liman irtadda 'anil islam. To nan ma ma'adallah, hukunci ga wanda ya bar musulunci, irtadda, yayi ridda. Ko ba nan ba ne? Na? Ai shi muka maimaita. Shine na yi abin nan ɗinsa ko? Eh? Yawwa, ina ga ba mu yi nazari sosai ba, mun ɗan manta. Lallai. Ta yi barci nake gani ana. Duk dai a taru a ce ta ɗan yi gyangyaɗi kaɗan. Na'am, wanda ya yi ridda har na kawo bayani akan babi. Na ce wannan babi na ridda sai mun dawo. Ko? Na yi wannan bayani za kamata ku tuna. To, musulunci kamar yadda ake shiga kuma a iya fita. Allah kiyaye mu. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cikin littafinsa, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi. Ya ku da kuka ba da gaskiya da Allah, wanda ya bar addininsa ya koma baya.
Fa yamut wa huwa kafirun, kuma sai ya mutu yana kafiri. Me ya ce gaba? Fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Irin waɗannan mutane ayyukansu sun ɓaci a duniya da lahira, sai sun koma sun tuba. Kun gane jama'a? Saboda haka idan mutum ya yi ridda, to ayyukansa sun rushe. Za mu yi bayani da yardar Allah irin aure dai ya mutu, hajji da ayyuka duka sai ya sake sabi in ya dawo musulunci. Muna ji? Allah ya tsare mu. Sannan ga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake nuna cewa ana iya barin musulunci. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من غير دينه فاضربوا عنقه. Wanda ya musanya addininsa, to ku bugi wuyansa da takwabi, ku killa kai. Kaga ana iya barin addini, kuma ga hukuncin bari. Wa ma'ana qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam fi ma Nura, wallahu a'lam. Ma'anar magana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inji Imam Malik rahimahullah, akan abin da muka fahimta, Nura ru'ya qalbiyya, fahimta a zuci, amma nara ru'ya basariyya, ru'ya ta gani. Wallahu a'lam. Man ghayyara dinahu fadribu unuqa. Wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma'anarta annahu man kharaja min al-islam ila ghayrihi mithl az-zanadiqa, wanda ya fita daga musulunci ya shiga wani addini kamar zindiƙai. Zandaqa, nifaq. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ce musu almunafiquna wal munafiqatu. Daga baya ana ce musu zandaqa, az-zindiqa, zanadiqa. Jam'insa zanadiqa, mufradinsa az-zindiqa, sunansa az-zandaqa. Asalin kalmar kalma ce musta'araba wacce aka larabtar da ita, bayan kuwa ba balarabiya bace aslan. Inji kawan zanadiqa, munafikai, wa ashbahihim, da makamantansu. Fa inna ha'ula'i, irin waɗannan mutane zindiƙai da makamantansu, kaga suna da yawa fa. Idza zuhira alaihim, idan aka rinjaye su, ma'ana aka fi ƙarfin su, ay ghuliba alaihim, kutilu, kashe su kawai za a yi. Walam yustatabu, ba za a nemi su tuba kwana 3 ba. Zindiki wanda dama ya bayyana imani da aiki mai kyau a baki, ya ɓoye kafirci, to don ya ce ya tuba ma, ya za ka gane? Mun zama da shi kuke yin komai. To shi ba za a yarda ba ma, don ba dama ka gane cewa da gaskiya tuba. Kun ji jama'a? Li'annahu la yu'rafu tawbatuhum, dan ba a iya gane tubansu. Wa annahum kanu yusirruna al-kufra wa yu'linuna al-islam, domin su suna ɓoye kafirci su bayyana musulunci. To ya za ka gane cewa sun tuba ko ba su tuba ba? Saboda haka da irin sihiri da bokanci, wannan duk wanda ya yi kashe shi ake yi. Ya yi jama'a, ba maganan ya tuba kwana 3. Allah sa muna ganewa.
Fala ara an yustataba haula'i, bana ganin a nemi tuban waɗannan. Wala yuqbalu minhum qawluhum, kuma in sun yi magana ma cewa sun tuban ba za a karɓa ba, dan da ma munafukai ne. Wa amma man kharaja min al-islam ila ghairihi, amma waɗanda ba zindiƙai ba, musulmi ne sai ya fita daga musulunci, wa azhara zalika, kuma ya bayyana hakan cewa ya bar musulunci, fa innahu yustatabu, to shi za a nemi tubansa thalathata ayyamin bila ju'in wala 'atashin wala takhwif. Abin da kai fita daga musulunci ne. Idan an ce fita daga musulunci ne, kamar yadda za mu yi magana a gaba insha Allah ta'ala, Shehu Khalil ya ce wa fussilati shahadatu, wa fussilati ash-shahadatu. Idan ka ce wane ya kafirta, to alƙali ba zai kama take ko da shaidu biyu suka faɗa yi hukunci ba, ya ce na yanke masa hukuncin kisa ba. Wa fussilati shahadatu, sai an yi bayanin shaidar dalla-dalla don abin akwai haɗari. Yanzu ana so a bar wani da duniya, ana so dukiyarsa ba za a gada ba, ƴaƴansa ba za su gada ba, za ta koma baitul mali, ana so a yanke nasabarsa, ana so a yi kaza. Saboda haka wa fussilati shahadatu, sai ka yi bayanin shaidar dalla-dalla. Ya kafirta, ta yaya ya kafirta, da me ya kafirta? Shine Shehu Khalil ya ce wa fussilati shahadatu. Kun san a cikin Mukhtasar akwai babin ridda da aka yi bayani mai kyawun gaske kamar sauran littafai, juz'i na biyun kifanin, ina fata ana ganewa. Fahimta ba, to ba za a bar shi kwana uku nan babu mai, babu yunwa, babu mai, babu kishirwa, babu mai, babu tsoratarwa. Zan zana yi kashe ka in baka ce ka musulunta ba. Amma a sanar da shi daga farko cewa idan fa baka dawo musulunci ba kwana 3 kashe ka za a yi. Shikenan sai wa'azi, a je wa'azi, a dawo wa'azi, a dawo wa'azi, a dawo wa'azi. Ba za a bar shi da yunwa ba, ba za a yi ta dukansa ba, a ce ƙarshe ya musulunta don tsoro ko ya musulunta don yunwa. Ana musulunta ne don Allah. Saboda haka a ba shi abinci. Wasu suka ce abincin ma a kuɗinsa, amma in babu a kuɗinsa baitul mali, wannan abincin za a ba shi a cikin kwana ukun nan. Me yasa aka mai da shi kwana 3? Malamai sun yi bayanin cewa Allah subhanahu wataala mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce tamatta'u fi diyarikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub. Ku ji daɗi a gidajenku kwana 3, wa'adi ne ba na ƙarya ba. Malamai suka ce an ɗau wannan, aka sanya tuban wanda ya ridda kwana 3, aka sanya istizhar na mai istihaba kwana 3, aka sanya muhlatul abdi kwana 3, aka sanya abubuwa da yawa dai, aka sa kwana 3, kwana 3. Daga ina aka ɗauko? Daga tamatta'u fi diyarikum thalathata ayyam. Muna tafiya tare. Wa illa, wato fa in tuba yake ce alhamdulillah, in ya tuba alhamdulillah. Wa illa qutila, in ba haka ba a kashe shi bi sayf, da takwabi. Ba ce a harbe shi ba, ba ce a rataye shi ba, bi sayf, Takwabi. A wata shekara Saudiya ta nemi ɗaukan ma'aikata masu iya ƙilla kai. Har an buga jaridu. Wanda idan ya ɗaga ya ƙilla kai ya sara wuya sai kai ya faɗi. Da takwabin gaya wa jini na wuce. Ina fata an gane, har aka ce ga aiki mai wuya, BBC suna sharhi. Ba kowa zai yi ba. Amma wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Kar tausayi ya kama ku in kuna da imani, in ji Allah. Yayi wa zalika cikin littafi, wa zalika law anna qauman, da wasu mutane tari guda, kanu ala zalika, suka kasance akan riddar su ma, ala zalika ay ala riddati, mutane da yawa suka haɗu, can mutum ɗaya, nan mutane da yawa sai suka haɗu. Ra'aitu an yud'au ila islam, su ma muna ga a kira su zuwa ga musulunci, wa yustatabu, a nemi tubansu. Yadda hukuncin mutum ɗaya yake, haka hukuncin mutane da yawa yake. Fa in tabu qubila zalika minhum, idan sun tuba a karɓi tubansu ɗin. Wa in lam yatubu qutilu, idan ba su tuba ba a kashe su. Muna ji jama'a? Wa lam yu'na bi dhalika fi ma Nura, abin da muka fahimta wannan baya nufin, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani, baya nufin man kharaja min al-yahudiyyati ila an-nasraniyya wala min an-nasraniyya ila al-yahudiyya. Kafiran amana, Yahudu da Nasara, suna zaune tare da mu lafiya, ana zaune lafiya, zaman aminci. Sai wani bai Yahudu ya ce ya koma nasaranci, wani ba nasara ya ce ya koma yahudanci. To menene, wanne ne ba wanne ne ba? Ba za mu kashe shi ba don wannan, duk da cewa ya yarda ya zauna tare da mu, ya masa hukuncin wannan baya cikin abin da za mu yi masa. Amma dai daga ciki, idan wani ya bar addininsa ya shiga addinin wani, to idan suka ce mu raba musu gado, zo mu ce to addinin ku ya saba. Da ɗa da uba suna yahudanci, sai ɗaya ya shiga nasaranci, sai ɗaya ya mutu, to ba za mu ba wa ɗayan gado ba, za mu ce addinin ku ya saba. Saboda haka ikhtilafu dini ba sai daga musulunci zuwa wani addini ba. Wanda suke zaune tare da mu suka shiga addini wajen wanda suke ciki, to ba za a ba su gado ba. Ina fata muna tare. Wala min ko wala man yughayyiru dinahu min ahli adyani kulliha illa al-islam. Haka duk wanda ya canja addini daga cikin masu addinai daban-daban daban da suke kiransa addini, amma ai mun tabbatar inna ad-dina inda Allahi al-islam. Su suke kiran kayansu addini, amma a gun Allah musulunci shine addini karɓaɓɓe. To dan ya fita daga wani ya koma wani, to ba ruwanmu da shi, sai dai mu hana su gado in sun ce mu musu hukunci. Faman kharaja min al-islami ila ghairihi wa azhara dhalika fa dhalika alladhi ana bihi, wallahu a'lam. Da ya ce lam yu'na can, a'a, lam yu'na gace can, lam yu'na can nace yayi ko. To shi da ya dawo maka da wannan kalma a nan, abin da ake nufi a nan, wanda ya fita daga musulunci ya tafi wani addini ya bayyana hakan, to shine ake nufi, ba wanda ya fita daga yahudiya zuwa nasaraniya ba. Allah sa mun gane, wallahu a'lam.
وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن القاري عن أبيه أنه قال: قدم على عمر بن الخطاب رجل من قبل أبي موسى الأشعري. Wani mutum ya zo gun Umar ibn Khattab radiyallahu anhu daga ɓangaren Abu Musa al-Ash'ari, ya kasance gwamna ne a Basra wanda Umar ya naɗa radiyallahu anhu. Kuna ji? Umar ibn Khattab ya naɗa Abu Musa al-Ash'ari gwamna a ina? A Basra. Fasa'alahu anin nasi, sai ya tambaye shi labarin mutane. Kaga yanda shugaban kasa yake yi ko? Idan gwamnan ya ce, ya mutanen gari kaza, ya mutanen gari kaza. Allah taimaki shugaban malamai na ƙasa, idan kuka je wani aiki ya ce ina suwa ne, ina suwa ne, ina suwa ne. Haka ake yi, ko ba haka ba jama'a? Yasa muke ɗan kamantawa. In wani ya ce ina labarin suwa ne, kuna ji jama'a? Fasa'ala anin nasi, ya tambayi labarin mutane, fa akhbarahu, sai ya bashi labari. Thumma qala lahu, sai ya ce masa, Umar kenan, Umar ibn Khattab ya ce masa, hal kana fikum min magarrabati khabarin? Hal kana fikum min mugharribati khabarin? Shin kuna da wani baƙon labari? Shugaba ka yake tambayar na ƙasa, a can wurinku akwai baƙon labari? Faƙala na'am, sai ce i, ga labarin, rajulun kafara ba da Islami. Labari ya girma ko? Wani mutum ne ya kafirta bayan musulunci. Faƙala lahu, faƙala sai fama fa'altum bihi, sai ya ce masa, to ya kuka yi da shi? Ƙala qarrabnahu, mun kusantar da shi gare mu, fa darabna unuqa, muka bugi wuyansa kawai, muka sare wuyan. Kuna ji? Faqala Umar radiyallahu anhu, afala habastumuhu thalathan wa at'amtumuhu kulla yawmin raghifan wastatabtumuhu la'allahu yatubu wa yuraji'u amra Allah. Anan a hadisin bai ce maka sun jira shi kwana 3 ba. Sai Umar radiyallahu anhu ya ce, yaya aka yi haka ba ku tsare shi ba? Don tsare mutum ake. Habastumuhu talafan, ya ba ku tsare shi kwana 3 ba? Wa at'amtumuhu kulla yawmin raghifan, kowace rana ku ciyar da shi masa guda ɗaya. Malamai sun tattauna da wannan kalmar masa guda ɗaya. Wasu suka ce saddun ramaki kawai za a yi masa, a ba shi abin da zai hana shi mutuwa ne, ba abinci na alfahari ba, ba sai ya cika ciki nak ba kuma, amma dai kan yunwa ta dame shi. Kuna ji jama'a? Kamar da na yi bayani, malamai suka ce daga kuɗinsa, in kuma babu shi da kuɗi daga baitul mali. Wannan kwana 3. Wa at'amtumuhu kulla yawmin raghifan wastatabtumuhu, kuma ku nemi tubansa, la'allahu yatubu wa yuraji'u amra Allah, ko zai tuba ya koma kan al'amarin Allah, musulunci kenan. Qala Umar, Umar ya yi tambaya, ina ga kamar bai samu amsa ba, sai ya ce, Allahumma inni lam ahdurhu, Allahumma inni lam ahdur, ya Allah ba da ni ba. Ko ba ga walam amur, ya Allah ban ce ba, wala arda iz balaghani, kuma da labarin ya iso min ban ce na yadda ba ya Allah. Kuna ji jama'a? Saboda haka su idan an yi ɗanyen hukunci, to babbar warwarewa yake yi. Kuma kwancen ɗin ma da ya yi ba da gangan ba ne. Wasu malamai ma suka yi masa mafita cewa ya masa jiran kwana 3 Amma da shi da aka zo tambayarsa bai ce ya ji dai kwana uku ba. Kaga shi kuma Umar bin Khattab radiyallahu anhu sai ya ga ba a ji shi kwana uku, ya ce to Allah, ya Allah, ba da ni ba, ya Allah, ba halatta ba, kuma ban yarda ba, ban yi umarni ba. Jama'a, mun gane wannan? To da yake wannan babi na ridda ya taƙaita a nan, idan aka duba Mukhtasar Khalil da sharhinsa Jawahirul Iklil, ya kawo babin ridda, ya ce wa huwa kufrul muslim, ridda ita ce kafircin musulmi, bi sarihin, magana ƙarara yadda kowa zai gane, kamar ya ce kafara billahi aw bi rasulihi aw bil qur'an. Duk wanda ya faɗa kafara billahi aw bi rasulihi aw bil qur'an, qulu, ko kuma ya ce Allah biyu ne ko uku, Allah biyu ne ko uku. Saboda haka masu wasa da addini suke shiga tare da masu cewa Allah uku ko biyu, su ce bari su raka su inda suke faɗan hakan. To su yi hankali, ba a wasa da addini. Lakum dinukum waliya din. Aw al-masih ibn Allah, ko ce Isa dan Allah ne. Ana kana ce ai dan uwanka ne, a makwabcinka ne, bari ka raka shi tunda ranan abin da suke yi ne, bari ka raka shi. Ka yarda da shi, ka yarda da abin da yake faɗa kenan. Aw Uzair ibn Allah, kuma sai Uzair dan Allah ne sarih. Aw bi lafzin yaqtadihi, ko da wani lafazi da zai iya hukunta haka. In ka faɗi lafazin, a ce to jama'a, a wannan lafazin ne ake nufi? Idan jama'a suka tabbatar wannan harshen kaza yake nufi, to in ridda ne farida. Ka jahadi mashru'iyyati shay'in mujma'un ala abin nan mashru'iyyatihi, kawai mutum ya yi musun abin da duk ittifaqin duniya na ilimi cewa wajibi ne, kamar sallah. Ai ulima min addini bi darura, abin da aka sani a addini bi darura, kai ce azumi ko sallah ko zakka, ya ce ai wannan ma ba dole ba ne, ai wannan ma sai kaga dama, ai wannan ma kaza. Ai hankali da farar irin wannan. Idan ka ƙi baka ƙaryata ba, kana nan fasiki, amma ka ƙi ka ƙaryata, to ridda ne. Shi yasa sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya yaƙi waɗanda suka ƙi ba da zakka don sun ƙaryata, suka ce wayo ne. Ai Allah ya ce khudh min amwalin sadaqatan har zuwa ƙarshe. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce ya karɓa baya nan, su ba za su bayar ba, aka yaƙe su. Aw bi fi'lin yatadammanuhu, ko kuma ya aikata wani aiki da zai tattaro ridda, kamar mai ka ilqa'i mushafin bi qabiratin, kamar ya jefa Qur'ani a dauɗa da gangan. Wa in ɗahiran ka busaqin, ko da abin mai tsarki ne, kaman kaki, ka koma jina ka tofa Qur'ani da gangan. Wanda yayi haka walakanta Qur'ani ne ko girmamawa? Kuma kaki najasa ne? Ba najasa ba ne. To ya walakanta Qur'ani. Wa mithl ilqaihi, daidai ne da jefa shi, takhlitihi bihi, ka cuɗanya shi a cikin kakin, kamar ka jefar da shi ne a ciki. Aw tarakahu bihi ma al-qudrati ala izalatihi, ko kuma mutum ya ga Qur'ani a najasa, yana da ikon gusarwa, ya bar shi, to ya yarda Qur'ani ya ci gaba da walakanta kenan. Kuma Da Qur'ani izu 60 da izu 30 da izu 1 da ce nusufi ko rubu'i ko sumuni duk ɗaya. Haka sura ɗaya duk ɗaya, haka aya ɗaya duk ɗaya. Karka ce ai ba Qur'ani ba duka ba ne. Jama'a, muna ganewa? Qur'ani littafi mai daraja shine ya ce wa kadhalika juz'uhu, shine bayan da ne. Wal hadith an-nabawi, haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, ka jefar da ita da gangan. Wal qudsi, haka hadisin qudsi, aw asma'ullah, ko kuma sunayen Allah, aw asma'ul anbiya'i, ko sunayen annabawa, duk wannan ridda ne. Kuna ji jama'a? Wa shaddi zunnar, da kuma ɗaura janjami. Menene wannan? Duk abin da aka san cewa adon kafirai ne a dunkule, wanda duk aka gan shi da shi kafiri ne, to sai ka sa kamar cross. Ko wannan ba alama ba ce, ka gama wai a kunkuma za ka ɗaura ba. Duk abin da da an ganka da shi, to an ga wanda ba musulmi ba, to in ka yadda ka ɗaura da saninka, to ridda ne. Me ya kai ka? Wasu irin da sihiri, wal qawlu bi qidamil alam, haka mutum ya ce ai duniyan nan kadima ce, ba a san lokacin da aka fare ta ba. A'a, an sani. Waye fare ta? Allah. Da babu ita. Wani ka ce qidamul alam, ridda ne. Aw baqa'ihi, ko kuma ka ce ai alam ɗin nan baki ne, bayan ku Allah ya ce kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Kaga wajhu rabbika shine yabqa. Saboda ka ce duniyar ma baki ce, to bare wani mutum ma ka ce baki ne. Kun gane jama'a? Aw alqawlu bi tanasukh al-arwah, ko kuma mutum ya ce ai akwai canjin body. Me canjin body? Wai in kaga an haifi yaro, to wancan tsoho na anguwatan da ya mutu, ransa aka ɗauko aka kawo wanda aka haifa yau. Canjin body kenan. Allah ba zai iya halitta mutum da ransa ba, sai ya ɗauko na wani ya sa masa. Tanasukul arwah, wanda ya yarda da wannan ya yi ridda. Aw fi kulli jinsin min al-hayawani nadhirun, ko kuma ya ce ai duk halitta da gani akwai annabi a ciki, akwai annabi a awaki, akwai annabi a jakai, akwai annabi a shanu, akwai annabi a raƙuma. Kafirci ne wannan. Kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Kafirci ne. A wadda shirkan, ko kuma yi da'awa cewa ai da shi da annabi aka aiko su. Eh, ya ce su biyu ne. An samu kuma suka faɗa da haka. Wani ma ce shi ba shi aka aiko ba, shi aka aiko. Ba Muhammad aka sallallahu alaihi wasallam aka aiko ba, shi aka aiko. Kuna ji jama'a? Aw yu'aniqul hur, ko kuma ya ce zai rungumi ƴan matan aljanna. Yana nan gwamnati tare da shi, wai ya rungumi matan aljanna. Hauka ko ba hauka ba wannan? Ɗan mahaukaci. To a nan Shehu Khalil a taƙaitattun kalmomin nan, in ka duba muktasar Jawahir Iklil ko sharhinsa da Suki da sauran shuruh, za ku ga yadda ya faɗi magana ta ridda. Don Allah, wannan Ahlus sunna ne shi ko ba Ahlus sunna ba? To sun raina, sai raina su. In ba Ahlus sunna na hakika ba, zai faɗi irin waɗannan abubuwa?
Saboda haka ridda, Allah kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Kuma dukkan malamai, ajma'al muslimuna wa jumhurul ulama min al madahib al arba'a wa ghayrihim, cewa anna uqubatal murtaddi hiya al qatl. Duk ittifaqin malamai, wanda duk yayi ridda hukuncin sa kisa ne. Kuma wa zai yi kisan? Shine mai yanke hukunci alƙali, mai zartarwa almunaffidun. Kuma da yanda yake yanzu a dokar Najeriya, waye zai iya sa hannu a kashe mutum? Alƙali. Shi hukuncin zai yanke, ba shi ne zai je ya ce a kashe ba. A ƙarshe gwamna ya sa hannu ya ce ya yarda a kashe wane, la'alla ya kashe wane, la'alla ya yi ridda, la'alla ya aikata abin da za a kashe shi. To haka yake a musulunci. Muna fata Allah taimake mu. Kamar yadda na faɗa kuma, Shehu Khalil ya ce wa fussilati shahada, kuma a yi bayanin shaida dalla-dalla. A ce wane ya yi ridda, alƙali ce ku kamo shi. A ina ridдар da ya yi, me ya faɗa, menene tabbacin wannan kalmar ridda ce, da sauransu. Kuma idan akwai abin da za a iya kuɓutar da shi, idra'ul hududa bishubuhat, idan aka samu yar wata kafa da za a kuɓutar da shi, to a kuɓutar da shi, sai in babu. Jama'a, mun gane wannan ko mu gane ba? To wannan da yake Sheikh ko Imam Malik rahimahullah ta'ala bai tsawaita ba, muka ɗan kawo wannan don samun fa'ida ta ƙaru a wannan babi. Sannan darasinmu na gaba, alqada'u liman wajada ma'a imra'atihi rajulan, wanda ya samu wani mutum tare da matarsa suna aikin banza, ya zai yi? Ya make shi ne, ko ya turmushe shi, ko kuma ya yi haƙuri ya bar shi, ko kuma ya tafi neman shaidu, ya bar su ya tafi neman shaidu? Wanne za a yi? Insha Allah darasi na gaba zai nuna mana yadda za a yi. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am. To bari wannan sai kai nan. Bismillah.
To me bambancin shi na farkon da na biyu wanda aka ce a ta
Ai na ce maka tuba da bambanci tsakanin zindiki wanda dama can musulunci yake nunawa. Ai kafiri ne, saboda haka ya zaka gane cewa ya tuba? Ba za mu gane tubansa ba. Inda an tabbatar da cewa zindiki ne, to a kashe shi kawai. Haka sihiri, bokanci, ina fata an gane. Yawwa, wannan shine. Na'am Alhaji. Alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai wani ga wani can. Wa alaikum assalam.
Idan dai za ka hoton gado da cross, amma shi irin wannan cross za su mana ya bambanta da cross da kiristoci suke sawa a wuyan. Kuma cross ɗin ko dai.
A yanzu ni ban ga abin ba, kuma mutane da za su gani su ce wannan kaza ne, ai su ne abin la'akari, wanda suka san menene cross, kuma da sun gani su gane. Ba gane in ba wani tawili da za a yi cewa ai yayi kama da abu kaza.
Kaga ba dama ka ce ba cross ba ne. Me kai kama? Shi mai asibitin musulmi ne kuma yadda da wannan har zai sa mutane kokonto. An ce a Kano an yi wani abu mai kama da cross, wani gwamna ya zo rurrusa. Haka muka ji an faɗa a rediyo. To kar ka sa kokonto a cikin zukatan mutane. Na'am. Alaikum assalam.
Ƙarin bayani ne akan maganar nan. Shi wannan na asibiti da suke yi, ƙungiya ce ta taimako a kan health organization. To kayan ɗinta kamar cross suke yi.
Kamar dai sayin ɗin asibiti.
Yawa shi.
To na asibitin ma ai a fin ƙarfin mu aka yi ko? Yanzu alamar asibitin nan in ra'ayi za a nema wa zai yarda da shi? Ƙasashen musulmai wata suke sawa. Wata waye bai yarda da wata ba? Amma za ku kawo abin da wasu ba su yarda ba, ku kawo abin da kowa ya yarda da shi. Kaga shi kenan ba rigima. Yake rigiman banza irin waɗannan abubuwa muka ce sai mun tattauno su. Ai fin ƙarfin mu aka yi, amma fa kar ka ji a zuciyar ka yarda. Wallahi baka yarda ba, ni ma ban yarda ba, amma an tilasta mana ne. Allah ya kawo mana ranar gyarawa. Haka muke gani. Ga wani a bayan ka kafin kai. Alaikum assalam.
Kamar irin hotel na Kiristoci, a irin ɗakunan su suna saka ɗan kamar su Bible.
Eh, duka duka akwai, eh, haka ne.
Ya halatta musulmi ya kwana a cikin wannan hotel?
A in ya kwana ba shi ya sani ba. Yace wai hotels na musulmai, alhamdulillah, aka karanta kafin ka kwanta, wannan mun gani da yawa. To su kuma sai suka kawo abin da suka yarda da shi suka ajiye a ɗakin. To wai musulmi in ya sani zai kwana a ɗakin? Sai na ce idan dai da akwai mai ƙur'ani ɗin, ya bar mai ƙur'anin ya je ya kwanta a wancan, to ba shi ya sani ba. Amma ai in babu kuma larura ta shiga. Yawwa, to wannan kuma haka za mu ɗauke shi.
Larurin shi ne yawanci sauran inda ake zuwa hotel ɗin na musulman zai kasance ana wasu abubuwa haka a ciki. Ana abubuwa dai na Munana a ciki.
Munana? A'a.
Su Kiristocin kuma musamman 'yan babu irin waɗannan.
Ayyo Allah, an samu akasi.
Kuma
An samu akasi.
Kuma ɗalibai ne ake kaiwa suke kwana a cikin ɗalibai kuma yawanci shi ne.
To wai a kafu darraini wanda ya ɗan fi dama daman kenan. To sai a yi a larura. Tunda baka da ikon gyarawa. Ya zama larura. Wa alaikum salam. Na ƙarshe ko? To bari ka yi. Daga murya.
Ya tuba ko wasu ayyuka da sai ya sake wani misali kamar aikin hajji. To shi kaɗai ne zai taɓa wasu ayyukan?
A ai na ce maka irin haji irin matansa duk sun saku. Za mu zo mu na ce zan ƙara bayani akai. Na faɗa haka. Insha Allah zan ƙara bayani. Babin ridda yana da faɗi. Wasu malamai sun kai abubuwan da suke sa ridda guda 40. Wasu sun kawo 20. Saboda haka gwargwadon wanda ya fifita shari'ar da ba ta ƙur'ani ba akan ƙur'ani ya yi ridda. Shari'a da ba ta ƙur'ani ba ka fifita ta akan shari'ar Allah ridda ne. To kaga ashe irin wannan duk yana ciki. Saboda haka larura ce ta sa muke zuwa. Yawwa. Na'am. Na'am. A gida. Yake cewa kaman yara ƙanana da iyaye suna saya musu littafi Alƙur'ani da sauran littattafai da suke da ayoyi ko hadisai ko sunayen Allah ko sunayen annabawa kamar yadda muka faɗa.
To yara suna ɗan yayyagawa, wani lokaci ka zo ka same shi a yage ko a jefe ko a kaza. Sai ce uba ya zai yi? Abin da zai yi shine, in dai sun gama amfani da ba za a ci gaba da amfani da su ba, a tattara a ƙona shine mafi alkhairi. A tattara a ƙona, don haka aka yi ƙur'anin farko da aka haɗa a jikin fata, a jikin ƙofatan dabino, aka yi complete wato kwafi na ƙur'ani, aka ƙoƙona sauran don kan mutane musulmai ya haɗu. Saboda haka ba laifi a ƙona. Alhamdulillah. Amin. Amin. Akwai bayan da zan yi su ɗauka in yi addu'a. Amin.